ولكل درجات مما عملوا وليوفيهم أعمالهم وهم لا يظلمون. ويوم يعرض الذين كفروا على النار أذهبتم طيباتكم. ويوم يعرض الذين كفروا على النار أذهبتم طيباتكم في حياتكم الدنيا واستمتعتم بها فاليوم تجزون عذاب الهون بما كنتم تستكبرون في الأرض بغير الحق وبما كنتم تفسقون.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونتوب إليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وسلم تسليما كثيرا. وسبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا يا رب العالمين. اللهم أرنا الحق حقا وارزقنا اتباعه وأرنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. وبعد, السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Muna ƙara godiya ga Allah Maɗaukakin sarki da ya sake ni'imantar da mu da nuna mana yau ranar Juma'a, wanda yake na daga cikin ranakun da muke karatu a wannan masallaci mai albarka, Masjidul Awwabin. Darasinmu na yau ya shafi Alƙur'ani mai girma wanda muke karatun tafsiri. Muna roƙon Allah ta'ala ya mana jagoranci cikin dukkan abin da za mu faɗi. Muna nan a sura ta 7, suratul Araf. A yau insha Allah za mu tashi ayan 203.
بسم الله الرحمن الرحيم. وإذا لم تأتهم بآية قالوا لولا اجتبيتها قل إنما أتبع ما يوحى إلي من ربي هذا بصائر من ربكم وهدى ورحمة لقوم يؤمنون.
Na'am. Har yanzu jerin ayoyin suna ci gaba da fuskantar da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam da karantar da shi yanda zai raddi ga mushrikai wanda husuma take ci gaba da gudana tsakanin shi da su game da abauta ma Allah shi kadai, su kuma suna jayayya game da haka. Da haka mushrikan Makka suka nemi manzon Allah sallallahu alaihi wasallama cewa ya kamata idan ba a masa wahayi ba ko ba a saukar masa da wata mu'jiza ba, to ya me zai sa ba zai kirkiro nashi ba, tunda shi ma balarabe ne kuma Qur'an nan balarabe ne, kuma tunda Allah ta'ala ya zaɓe shi ya fifita shi har yana bashi wa ana saukar masa da wahayi, to idan an jinkirta saukar masa da wahayi dan me shi ba zai wato kirkiro nashi ba da karan kanshi, wato ya zama cewa iro wani aya ya ce Allah ne ya faɗa. Wato kullun suna janyo manzara sallallahu zuwa ga ya kauce hanya kenan. Shine Allah ta'ala yake cewa wa idza lam ta'tihim bi aya, idan kai wannan manzo baka zo musu da wasu aya ba, baka ce an saukar maka da wahayi ba ko wata mu'jiza sabo, Kuma bayan wanda ainihin ka faɗa musu a baya, sai su ce maka qalu, sai su ce da kai laulajta baitaha, dan me ba za ka kirkiro naka ba? An gane ko? Ka kirkiro, ka tsara wani zance mana ka ce Allah ya faɗa. Wato ka tsara wani magana ka ce wannan wahayi ne, kamar suna umurtan shi da kirkiro wata bid'a ko wata aya jingina ma Allah wanda yake ba Allah ne ya saukar masa ba. An gane ko? Sai Allah ta'ala ya ce to ya faɗi masu shi bawa ne ko manzo, wato ba abin da yake jira face sai an ba sa umarni ya faɗa. Duk abin da yake faɗa wahayi ne, ba ƙirƙirowa yake yi ba. Shi yasa yake cewa wato qul, ka faɗa masu innama attabi'u ma yuha ilayya, sani dai kadai ina bin abin da aka mun wahayi ne min rabbi, daga Ubangiji na. Wato duk abin da nake faɗa muku na cewa Allah ya faɗi kaza ko kaza ya sauka, ba ƙirƙirowa nake yi ba, ina bin wahayi ne da aka saukar min daga Ubangiji na. Hadha basairu min rabbikum, wa innan hujjoji ne. Basair jam'i ne na basira, wato abin da ke bayyanar da gaskiya idan an saurare shi ko aka karanta shi, to su ne ayoyin Alkur'ani. A duk lokacin da ka fahimce su, to ya kamata ka gane gaskiya sakamakon karanta su ko jin sauraron su da kai. Shine Allah ta'ala yake cewa ka faɗa masu kai dai kawai wahayi kake bi, idan aka faɗa maka daga Ubangijinka sai ka sanar. Wa'annan hujjoji na ayoyin Alkur'ani wato wahudan shiriya ne daga Allah, wa rahmatun, kuma rahma ce gawa liqaumin yu'minuna, ga mutane waɗanda suke da imani. Kenan manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama la yantiqu anil hawa ko in huwa illa wahyun yuha. To babu ko shakka wannan ayan na nuna mana idan manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama ya tsaya inda aka umarce shi, ina ga wanda ba shi ba. Wannan ayan kadai yana sassaƙe maka, yana kora maka, yana kada dukkan wani dangin bid'a ƙarami ko babba. Qul inna ma attabi'u ma yuha ilayya min rabbi, ka faɗa musu ni ina bin wahayi ne kawai da aka sauka min daga Ubangiji na. Idan manzo Allah sallallahu alaihi wasallama baya da ikon ya faɗi wani abu game da addini sai an umarce shi, to ina ga wani za a ce kuma yana da iko da mun girman sa a cikin addini ko yawan ilimin sa ko yawan mabiya ya tsara wani abu na addini ya ce abu kuma a bi shi. To wannan tsari ne da yawa daga cikin 'yan bid'a ba su gane ba me yasa ake raddi game da bid'a, ake cewa bid'a ba shi da kyau, ko mun kankanin shi ko mun kyawun shi ko mun burge wanda yayi. Domin a lokacin da kake gani kaza yana da kyau ya kamata a yi shi, to shi ma wani daban yana gani wani tsarin ma yana da kyau ya kamata a yi shi wanda kai baka yarda da shi ba. Idan duk aka bar kofan a buɗe kowa yana ganin abu kaza mai kyau ne a yi, to babu ko shakka addinin ma ba zai burge kowa ba kenan. Ina fata an fahimta. Wannan iya ce maka idan aka idan da idan a ce sallan asubahi duk daɗe wanda muka yi ba mai sallah ba, a ce raka'a biyu kaɗai za a yi, a ƙara biyu mana, sai ka ce ai bidi'a ne, ai biyu aka ce mi. To dan me za ka yi wancan bidiyoyin da aka ce kuma ba za a yi magana ba? Me bambanci tsakanin wancan da ka ƙiro kake yi duk 12 ga watan, wato duk watan Rabi'u Awwal ko duk lokaci bayan lokaci ka ce kana yi ne domin murna, sai a ce kada ka yi domin annabi bai yi ba. Annabi da a ce abin mai kyau ne da ya riga mu yi, kai tunda za a ce shi ake muwa da Abubakar da Umar da Usman da Ali, kai da diyarsa ma ta yi, ba mu taɓa jin wani labari ko da ifin hadisi cewa sun taɓa yi ba. To don me kai za ka yi? Ina fata wannan tsarin shine da yawa daga cikin 'yan bid'a ba su gane ba. Ba su kan lamarin ake ba, illolin ake so a fitar da shi a fili. Annabi ba mushrikai suka ce laulaji tabaita, dan me ba za ka ƙirƙiro ba? Dan me ba za ka faɗi wani abu game da addini ka ce Allah ne ya ce ba? Dan me ba za ka tsara tunda kai manzo ne zababbe ka ce ya kafi kowa, to dan me baka tsaro wani abu ka ce mu ba tunda Allah ya baka wannan lasis din? Me Allah ya ce mashi? Ya ce ka rinka yi? Sai ya faɗa masa me zai ce musu? Qul, ka faɗa musu innama attabi'u ma yuha ilayya, ni ina bin kawai abin da aka min wahayi ne, qawlan wahidan. Annabi yayi bai yi ba, to abin bai da kyau. Dan da abin da yana da kyau da ya kafin ya koma ga rafiqul ala ga ya karantar da mu, da ya nuna mana ingancin abin. Ka kai kenan kafi annabi sana abin da ya dace kenan. Ina fata an fahimta. To wannan tsarin na ayoyin Alkur'ani shine da yawa daga cikin yan bid'a ba su gane me yasa ake raddi game da bid'a. Babu wata bid'a mai kyau, kullu bid'atin dalala. Domin idan ka ce abin na da kyau, ni ma ina ganin wani abu yana da kyau bari in yi shi. An gane ko? Idan mutum ya ce so sallar asubahi a ƙara raka'a biyu, ai ya kamata ya zama raka'a huɗu ne, sai in ce to ni ma ya kamata ya zama raka'a shida ne. Kai ma ka ce ya kamata ya zama raka'a nawa? Takwas. Addinin zai tsaru? Kai kanka ba zai burge ka ba.
Ina fata an fahimta. To wannan dalilin yasa ba a sassauci game da bid'a ko mun kankantanta. Qul inna ma attabi'u ma yuha ilayya min rabbi hadha basairu, hadha ya'udu ila alquran. Wato qur'anin nan da kuke ji hujjoji ne wanda suke bayyanar da gaskiya daga Ubangijinku. Idan shari'a kuke so ku riƙe alqur'ani, haka idan rahama kuke so ku riƙe alqur'ani mai girma. A cikin alqur'ani ne kare ake samun shari'a kuma ake samun ma rahama. Amma wane ne yake amfana da wannan shari'a da rahama? Shine mu'minai. Shi yasa Allah ta'ala ya ce li qaumin yu'minuna, Allah ya sanya mu a cikin su. To da wannan za mu gane cewa lallai mu riƙe addini sau da kafa, amma bisa karantarwar fiyayyen halittu sallallahu alaihi wasallam. Shikenan fa magana. An gane ko? Don babu wani alkhairi face Allah ta'ala ya sanar da manzansa ya sanar da mu. Laqad ja'akum rasulun min anfusikum azizun alaihi ma anittum harisun alaikum. Kajalaya a harisun alaikum. Annabin nan Allah ya ce mai tsananin kwaɗayi ne da gare ku, duk abin da zai amfane ku to harisun mai tsananin kwaɗayi ne ya faɗa muku don ku amfana da shi. Sai yau ka zo da wani abu na bidiya kake yi, ka ce kuma mai kyau ne, ashe annabi bai zama harisun alaikum ba ne, bai shirar da mu akai ba. Ina fata an fahimta. Harisun alaikum bil mu'minina raufur rahim, siffan da Allah yake siffata kanshi da shi, ya siffanta manzansa da shi, ya ce wannan manzo ne mai tausayi ne mai jin kai a gare ku. An gane ko? To babu ko shakka wannan ayan tana nuna mana mahimmancin riko da karantarwar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Sannan idan aka ce maka annabi sallallahu alaihi wasallam yayi wani abu guda ɗaya, ko da duk duniya sun taru akan abun ba suna ganin cewa ba za a yi shi ba, kai ka yi shi. Matukar hadisi ya inganta, domin daga cikin fitinan zamani hadisi ya inganta, annabi ya aikata abu, yau kai ka ce wai ba za a yi abun ba saboda me? Wani malami ya ce kada aikata abun, ko karantarwan wani malami bai gasgata abun ba, ko bai gani a garinsu ba. In dai annabi ya yi magana ya wuce, shikenan. Domin wa aka ce ka bi? Annabi aka ce ka bi. To dan me wani kuma zai kawo wani abu sabanin karantarwan annabi ka bi shi? Da gaske ce anya san annabin kake yi kuwa, ko abu ne kawai nake jin daɗin faɗa kawai ka faɗa? An gane ko? Shi yasa za ga duk abin da za a jingina ma a ce san annabi ne, zaka samu ba a jin daɗin shi in ba janyo shedana ba, in dai ba karantarwan annabin aka ba. Zaka samu mafi yawancin abin kaɗe-kaɗe ne da rairaye da janyo 'yan mata shikenan a cikin abin. Amma idan ba a yi haka ba, abin ba zai amsu ba, saboda an kauce mata farkin annabi sallallahu alaihi wasallama. An gane ko? To annabi sallallahu alaihi wasallam shi ma ya tsaya inda aka umarce shi. To mu ma mabiyansa mu tsaya inda ya umarce mu, shine kawai tsira, shine kuma fita. Allah ya taimake mu. Amma duk yanda ka so kai bayani, za fa a gane a fahimta, amma ba za a ba, domin me? Fariqan hada, fariqan hada wa fariqan haqqa alaihim ad-dalala ko? Wasu Allah ya tabbatar musu shari'a, wasu kuma bata suke. Cikin daren nan na ji wani wuri ana yin irin waɗannan bidiyoyi din, sai na ji na cewa shi ko da annabi ya ce kada a yi, wallahi sai yayi. Dan awanni kaɗai na ji wannan magana, ba wai kwanaki ba ne, kawai da daren jiya na ji wannan magana. Yace wallahi ko da annabi ya ce kada a yi wannan abin, wallahi sai yayi. A'a, a wai wato sai na ga wato sai babba dan babba shi zai koya maka yanda zaka girmama shi. Ai kawai ka girmama shi. Shi ya kasa gane cewa san manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ibada ce. Tunda ko ibada ne, yanda aka ce kai sallah, kai azumi, kai zakka, haka kuma za a koya maka yanda zaka so annabi sallallahu alaihi wasallam. Domin idan baka tsaya an koya maka yanda zaka san shi ba, to zaka kwafsa akan san shi ko? An gane. Shi yasa ga suna kwatanta annabi sallallahu alaihi wasallam da san waye ababan son su na duniya, kamar mace, mota, kuɗi da sauransu. Suna shauƙi, wani irin shauƙi da ake son, wanda kenan irin san annabi sallallahu ba so ne irin wannan da suke ba, domin so ne ta ibada wanda Allah ne ya dora mana kuma ya wajabta mana kuma ya halicce mu akai. Asali annabi sallallahu alaihi wasallam dukkan wani halitta gaba ɗaya yana san shi. Idan ka bibi tarihin shi, mun kai da sirar tun daga farkon, tun kafin wato a haife shi, mun ji yadda al'amuran suka kasance har zuwa ƙarshen rayuwarsa, za ka gane cewa dukkan halittu ma an jabbara masu, an ƙahara masu san annabi sallallahu alaihi wasallam, ba ma ɗan adam kaɗai ba. Wannan duka halittu gaba ɗaya. Wannan asali kuma halitta ne, bayan kuma ya zama halitta kuma aka bautar da mu da shi. An gane ko? Allah ya taimake mu. Na'am.
وإذا قرئ القرآن فاستمعوا له وأنصتوا لعلكم ترحمون.
Na'am, Allah ta'ala ya ce wa idza quri'a alquran. To wannan ya dawo da maganan zuwa ga mu'minai kenan.
Wasu suka ce ba ma mu'mine kadai ba, hatta mushrikai da kafirai. Wa idza quri'a alquran, idan ana karanta alqur'ani, fastami'u lahu, shine ku nemi ku saurara. An gane ko? Domin istima shine talabul istima, wato ka nema ji din. Wato idan ana karanta alqur'ani, duk inda kaji ana karanta alqur'ani, ka je ka ba da kunkunan ka gaji. Ba wai ana magana kadai ga wanda ma yake zaune ake ba. A idan kaji ana karanta alqur'ani, Allah ta'ala ya ce to fastami'u lahu, ka nema ka saurara. Idan ka zo wurin sauraron, batun da an ce ka ji ana karanta alqur'ani, ana fassara shi, ana bayanin shi filla filla, ka zauna ka saurara, sai ya ce wa ansitu, kuma kai shiru. An gane ko? Bayan ka zo inda ake karatun, domin an ce istima shine ka nema inda ake karanta alkur'ani ka zauna ka saurara. Wannan umarni ne dukkan halittu gaba ɗaya, amma babu wanda suke kan gaba a cikin irin mumunai. To idan kuma sun zo wurin sauran alkur'anin fa, Allah ta'ala ce wa ansitu, shine ansitu tarkul kalam, kada kai magana. Da wannan ne malamai suke ganin haramcin mutum ma yayi karatu lokacin da limami karatun asubahi da magariba da isha'i. Sai da girmamawa ga alkur'ani aka ce mai shiru. Wa idza qara al-imamu fa ansitu. Sai da girmama alkur'ani ba a so ma sanda wani ke karanta shi ma, misali limami ke karanta shi, kai ma kana karanta shi. Aka ce sallar asubahi in limami na karatu kai shiru, hatta fatihan ya ɗauke maka, ba ce karanta tare da shi ba. Haka sallan kuma maghrib, haka isha'i. Amma sauran wato salloli wanda yake ba a jin karatun limami, aka ce to sai kai ma ka karanta. Shi yasa Allah ta'ala ya ce to idan ana karanta alqur'ani ku saurara. Don menene? A ƙarshen aya ce la'allakum turhamuna, idan kuna neman rahama da jin kai ku saurara alqur'ani. Yace ku saurara, wa ansitu, ku yi shiru, ku bar magana. Wato duk abin da zai distraction ɗinku game da sauran alqur'ani, to ya kamata ku nisantar da shi gare ku. Ku sa wayanku a shiru, ku saurara da gabanku, ku bar wanta ne, domin alqur'ani ake so ku saurara. Shine Allah ta'ala ce wa ansitu lahu, sannan ku saurara domin alqur'ani, la'allakum turhamun, domin me? Ku samu rahama. Domin cikin sauran alqur'ani akwai rahama da jin kai. Natsuwa da kake ji idan karanta alqur'ani, babu wanda zai iya misalta maka irin wannan natsuwan, kuma babu wani abin da zai iya gadan maka da wannan natsuwan in ba alqur'ani mai girma ba. Domin Allah ta'ala ce la'allakum turhamun, wato ana fatan idan kuna sauraron alqur'ani kuna yin shiru lokacin da ake karanta shi, to babu ko shakka za ku samu shari'a. Domin a cikin alkur'ani an yi magana akan shari'a ko, sannan kuma za ku samu rahama. Amma wane ne rahama nan take amfana da shi? Wane ne yake samun shari'a daga alkur'ani? Shine wa? Shine mu'mini. Allah ya sanya mu a cikin su. To wannan na daga cikin wato ladabin wato girmamawa game da alkur'ani ko? Domin ana so ku musulmai ku saba ma kafirai, domin su kafirai suna hana sauraron alkur'ani. Wa qala allazina kafaru la tasma'u li hadha alquran. Dabi'u wato dabi'an kafirai suna sanarwa kada ku saurari alqur'ani. To ku mu'mine ku saba musu wurin sauraron alqur'ani. Lokacin da ka cewa a cikin sati, a cikin wata, a cikin shekara, in ba da Ramadan ba, baka iya zuwa majalisin Qur'ani ka saurara ko ka koya ko ka iya karanta shi. Wannan ka samu me ake cewa qaswatul qalb, shine kekashewan zuciya. Duk wanda Qur'ani bai da rabo a rayuwan shi, a yini bai karanta shi, a sati bai karanta shi, baya sauraron shi, baya fahimtar shi, bai iya ba, baya koyo, wannan ya nuna cewa ya samu ƙiƙashewan zuciya. Fawailul lil qasiyati qulubuhum an dhikrillah ko azaba ta tabbata ga waɗanda zuciyarsu ta ƙiƙashe game da ambaton Allah, shine alqur'ani. To idan ya zama cewa baka sauraron alqur'ani, kaman kana koyi da kafirai kenan, domin su kafirai suna sanarwa cewa la tasma'u li hadha alqur'an, kada ku saurari wannan alqur'anin, wal ghawfi, ku watsar da shi kawai, wala wasa ne kawai a ciki. An gane ko? To wannan shi yasa Allah ta'ala ya umarci mu'mini su zama suna istima. Shi yasa aka ce ko da limami ne, wato ko da akan mambari ne kaji ana karanta alqur'ani, daga cikin dalilin da aka ce lokacin da limami ke huɗu ba a so kai ko motsi, kai ko wani kaje yana surutu kada ka hana shi surutun, domin kai ma kai surutu. Suka ce ba abin da yasa aka ƙarfafa abin saboda ayoyin alkur'ani da ake karantawa a cikin huɗu ba. Wannan yasa aka ƙarfafa hani game da abin da ya sha. Amma ka duba al'ummar musulmai yau, wa ana yin TikTok, mutane suna riƙe alkur'ani suna rawa da shi. Wani ya riƙe Sahih Bukhari ya ce ni ma ga abin alfahari na, yana rawa da shi, yana rawa da shi, sannan a yada ma duniya. Qur'ani littafin Allah kake rawa da shi, ana yadawa. Kuma mafi hatsarin lokacin da kai abin da shi, Duniya ta yaɗu, har ka mutu ana na rubuta maka zunubi, sannan har bayan mutuwanka har zuwa tashi alkiyama. Sai dai lokacin da aka daina samun kafan yaɗa zumunta, wanda za a kuma wannan kuma al'amari ne wanda ya kusan lokacin da zai kare ba, amma ka yaɗa ma kanka sharri. Littafin Allah da Allah ya ce in ana karanta shi ku saurara, ku yi shiru saboda girmamawa ga Alkur'ani, amma kuma yau gashi da Qur'ani kake rawa a hannunka. An gane ko? To wannan kuma na nuna cewa lalle Alkur'ani littafi ne wanda ake buƙatar musulmi ya raya zuciyar shi da shi. An gane, ta hanyar koyon shi da karanta shi da sauraron shi da kuma fahimtar ma'anonin shi tare da tadabburin sa. Sannan kuma ana buƙatar a yi shiru lokacin da ake karanta shi. Allah ya taimake mu. Na'am.
واذكر ربك في نفسك تضرعا وخيفة ودون الجهر من القول بالغدو والآصال ولا تكن من الغافلين.
Na'am, sannan Allah ta'ala ya umarci manzon sallallahu alaihi wasallam tare da al'ummansa game da wannan wato abin da ya shafi wata kamala wadda za ta taimake su wurin gane abin da ya shafi gaskiya da kuma bin gaskiya da kuma tabbatuwa akan gaskiya. Bayan Allah ta'ala ya yi magana game da Alkur'ani, sai kuma ya goyantar da wani abu mai mahimmanci bayan Alkur'ani, shine wadhkur rabbaka fi nafsika, ka ambaci Ubangijinka a cikin zuciyanka, wato a ɓoye. Wannan ayan Qur'anin ba wanda ke buƙatan tawili akan shi. Wa Allah ya ce ka ambaci Ubangijinka in ka tashi zikiri, to ka ambace shi a cikin zuciyanka. Shine fi nafsika sirran kenan, wato ka yi a ɓoye. Don wanda kake maganan da shi kake ambatan shi ba kurma ba ne, ba wanda bai jin magana ba ne. Da haka baka buƙatan ka ya haɗa murya, ka ɗaga murya. Da haka ka ambaci Ubangijinka in dai har zikirin zaka yi, to ka yi fi nafsika a cikin zuciyanka. Tadarruan shine kana mai kankan da kai da nuna tsoron Allah, shine tadhallulan, wato lokacin da aka kana ambatan Allah a ga alaman wato tawadu'u da girmamawa ga Allah subhanahu wa ta'ala, domin sunan shi kake ambata, shi kake kira. Wannan ladabi na farko shine ambatan Allah a ɓoye. Ladabi na biyu, ambatan Allah halu kaunuka tadarru'an, shine kana kankan da kai ga Allah, wato kada a ga cewa kana ambatan Allah kuma kana me, kana rashin girmamawa, akwai alamar rashin girmamawa ta tare da kai. Allah ta'ala ce wa khifatan, ka ambaci Allah kana mai tsoronsa. Ina fata an fahimci. Khifatan shine khawfan wa khashyatan, wato kana nuna tsoron Allah ta tare da ambatansa. Allah ce wa dunal jahri min alqawli, ba tare da bayyanarwa na zance ba, wato ya zama sirri ne, kada ka jiyar da wani wanda yake nesa da kai, a'a kawai ka jiyar da kanka ko ka jiyar da wanda yake kusa da kai lokacin da ke ambatan Allah. Wannan ladabi ne na zikiri. Yaushe zaka ambaci Allah mafi girma shine bil guduwi, da safiya farkon yini, wal asali, da kuma me ƙarshen yini. Allah ta'ala ce wala takun minal ghafilin, kada kasance daga cikin gafalallu waɗanda suke ba sa zikiri, ba sa ambatan Allah. Nan an yi magana kai tsaye da Annabi sallallahu alaihi wasallam, shi aka fara nuna sar da shi yanda zai ambaci Allah, to ina ga al'ummansa. Domin sayyidu zakirin, wanda yafi kowa iya zikiri, an ce wadhkur rabbaka fi nafsika, ka ambaci Ubangijinka a cikin zuciyanka, wato a ɓoye. Tadarruan, kana mai kankan da kai gare shi, wa khifatan, kana mai tsoro a gare shi, wa dunal jahri, ba tare da bayyanarwa na magana ba, min alqawli kenan, bil guduwi, safiya, wal asali, da maraice. Wala takun min alghafilin, kada kasance daga cikin gafalallu. To wannan shine ladabin ambatan Allah. To akwai wani bayani da ake buƙata bayan wannan ayan da tana mana yadda ake zikiri? To dan me ake zikiri irin wannan wanda ake na bid'a yanzu? Domin Qur'ani ta ce wadhkur rabbaka fi nafsika. Fi nafsika me yake buƙata, me yake nunawa? Ai ba wanda bai gane cewa ɓoye ake so ayi ba. Haka nan zikiri baya bukatan a daga murya. Sai dai zikiran da yake buƙata a daga murya shine wanda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce a daga murya akan su. Domin akwai zikirin da ake buƙata a daga murya, kamar zikiri da ake yi na ayyamu tashrik ko kwanaki na hajji wanda ake yan mahajjata suke, da kuma wanda ba su je hajji suke ranan wato idin babban sallah da sauransu. Wannan zikiri wanda ake so a dan bayyanar da shi. Me yasa ake so a bayyana da shi shi ma? Saboda a sanar da wasu su yi, domin kada a manta, ana so a yawaita yin shi. Haka kuma zikirin da ake yi bayan sallah, ita kuma wanda ake bayan sallah ita ma bayyanar da ita ake yi, ba ɗaga murya ake ba. Gaba ɗaya zikiri baya buƙatar ɗaga murya ko shela ko sanarwa a ciki.
An gane ko? To kaga an yi magana da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, amma ana magana da wa? Al'ummansa gaba ɗaya. Idan sun tashi zikiri, su zikiri yanda aka umarci manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Abu na biyu, lokacin da za su zikiri an gaya masu yanayin da za su zikiri din, su yi suna mai a ɓoye, su yi suna masu tsoron Allah da nuna kankan da kai a gare shi, sannan kuma kada su ɗaga murya. Ashe zikiri baya buƙatan a ɗaga murya, balle a san da shi a sifika, balle a yi ta yi, balle kuma wata zuciyar ya ta shigo cewa bari a bakanta ma wasu wanda suke magana akan zikiri. An gane ko? Wani idan ya zo wuri wanda yake ganin cewa wanda suna ganin cewa a yi zikiri na sunna kai a zikiri na bid'a, sai ya ɗaga murya dan ma ku ji ku jawo shi. Kaga nan kuwa an murya ma ta shiga ciki. To ba a zo maganan ma lada ba tun da riya ta shiga ciki kenan. Sannan lokaci mafi mahimmanci da ya kamata ka ware kana ambatan Allah shine farkon yini da ƙarshen yini. Shine bayan sallan asubahi ka zauna minti 5, minti 10, minti 15, gwargwadon yanda Allah ta'ala ya sare maka ambaci Allah. Babu lokaci mafi tsada da ya kamata bawa ya gana da Allah irin wannan lokacin. An gane ku? Domin cikin dare abin da aka so ka yi shine sallah. Mafi girman ibadan cikin dare shine sallah, tahajjudi, qiyamul laili. Amma lokacin da aka fi so ka ware da zikiri shine farkon yini, bayan sallah asubahi ka ware lokaci gwargwadon ikon ka ambaci Allah. Hawa kuma me bayan sallar la'asar shine bil gudu wal asal. Idan baka samu dama bayan sallar asar ba, bayan sallar magariba sai kai, shi ma ƙarshen yini ne. To wa'annan lokutan suna da muhimmanci mu ware su wurin ambatan Allah ta'ala. To da haka wannan lokutan kenan. Sannan kuma an ce wala takum minal ghafilina, kada kasance daga cikin gafalallu waɗanda suke ba sa zikiri. Waɗanda suka zama gafalallu iri biyu ne. Akwai wanda suna zikiri amma sun gafala da yin zikiri irin na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, su ma gafilun ne. Domin ya kamata sanda za su riko da zikiri, su riko da zikiri irin na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, kada su riko da zikirin wani wanda ba manzon sallallahu alaihi wasallam ya tsara musu ba. To su ma gafilun ne. Sannan kuma kada kasance cikin waɗanda ba sa zikiri kwata-kwata. Wato kada kasance cikin masu zikiri na bid'a, kuma kada kasance cikin wanda su gaba ɗaya a rayuwarsu ba zikiri. An gane ko? Wani idan an yi magana akan zikiri sai ɗauka kawai ana maganar wasu aƙida ne ko sufaye suke zikiri. A'a, zikiri asali dama na Ahlus sunna wal jama'a ne. Domin Allah ta'ala ya ce ma annabi bil guduwi wal asal wadhkur rabbaka fi nafsika. Duk da annabi yake yi, kuma shi yasa ya zama cewa shi zikirin shi yafi kowa ma, tunda habbaci yake yi zikiri yake yi. Kai ko in kana bacci mun shari kake yi, shi ko mun sharin sa zikiri ne. Kaga wa yafi kowa, wa yafi zikiri kenan? Kaga shi yafi kowa zikiri. To in kana so ka koyi zikiri, ka koyi irin nashi. An gane ko? Sannan kada mutum ya zama cewa ya gafala baya zikiri, kuma kai ya zama cikin wanda suke zikiri na bid'a, ya zama cikin masu zikiri na me? Na sunna. Kuma gashi nan Birgit Annabi sallallahu alaihi wasallam ya koya mana zikirai da yawa wanda yake baka zaka iya kididdige su ba, sai dai ka iya wanda zaka iya. Allah ya taimake mu akan yin su. Shi yasa Allah ta'ala yake cewa wala takum minal ghafilina. Na'am.
إن الذين عند ربك لا يستكبرون عن عبادته ويسبحونه وله يسجدون.
Na'am, a ƙarshen sura, wannan sura mai albarka, Allah ta'ala ya ambaci tasbihin da mala'iku suke masa. Da ya ambaci zikiri, ya ce kada ku kasance daga cikin gafalallu wanda ba sa zikiri, sai ce to idan ma kun taƙaita ba kwa zikiri kun gafala, to akwai halittu waɗanda suke zikiri wanda su zikiri shine ibadarsu. Ba sa ci, ba sa sha, ba sa gajiya. Gaba ɗaya zikiri shine ibadansu, kuma shekarunsu ba shi da adadi. An gane ko? To sai Allah ta'ala ya ce to mu yi koyi da su ta wasu fuska, amma halittarmu da nasu ba ɗaya ba ne. An gane ko? Sai ya goyantar da zikiri da ya umarci al'umman manzon Allah sallam tare da shi, sai ya ce innal ladhina inda rabbika, lalle waɗanda suke tare da Ubangijinka su ne wa mala'iku. An gane ko? La yastakbiruna an ibadati, ba sa girman kai game da bauta ma Allah ta'ala. Da'a ga Allah ta'ala da ya kallafa musu da aikace aikace da ya dora musu, ba sa sakaci da shi. Domin mala'iku ba sa ci, ba sa sha, ba sa bacci, ba sa gajiya, ba sa auratayya, ba sa sha'awa, ba sa buƙatan komai face abin da Allah ya umarce su da shi. Kaga tasbihin mu da nasu kaga ba zai haɗu ba kenan. To idan kai ka zama gafalalle baka zikiri, innal ladhina inda rabbika Wato wanda suke wurin Ubangijinka shine la yastakbiruna an ibadati. Wato idan mutum ya zama yana girman kai da game da ambatan Allah, to akwai wanda ke su kuma akan ambatan Allah Allah ta'ala ya halicce su. Akwai wanda mala'ika tunda Allah ta'ala ya halicce shi tasbihi yake, bai taba gajiyawa, bai taba kuma tsayawa ya huta ba. Tasbihin ne kadai abincin shine abin shan shine rayuwarsa gaba ɗaya. An gane ko? Shine Allah ta'ala ce wa yusabbihunahu, suna tsarkake ubangijinsu da me? Da harshen su. Suna cewa subhanallahi wa bihamdi, wanda shi babu tsarkake Ubangiji da yafi wannan. Babu kalma mafi tsada da bawa zai tsarkake Allah da shi kamar subhanallahi wa bihamdihi. Shine Allah ta yusabbihunahu, suna tsarkake ubangijinsu, walahu yasjudu, kuma zuwa gare shi suke sujada. Wato suna kankan da kai zuwa ga Allah a koda yaushe. Da ku koyi da su, kada ku kasance daga cikin gafalallu. To wayannan ayoyi masu albarka suna nuna mana wasu abubuwa masu muhimmanci. Abu na farko, Qur'ani shine mafi girman aya wanda kake buƙata ka riko da shi don mun ka samu mai shari'a. Domin mafi girman abin da Allah ta'ala ya baiwa manzanni, wato ya baiwa manzanni shine littafin da ya aiko musu da shi. Duk wata mu'jiza da za a saukar da ita ba za ta kasance kamar Alqur'ani mai girma ba. Wato duk mu'jizan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam babu wacce ta kai Alqur'ani mu'jiza, domin ita kullun sabuwa ce. A duk lokacin da aka karanta maka Alqur'ani sai ka ɗauka wai shin jiya aka saukar da shi? Sai ga duk al'umma, duk halayen da ake a kowane shekara sai ka samu Alqur'ani yana magana akan shi. Kai ka ce daman dan shi aka saukar. Sai dai idan baka saba fassara na daidai ba, amma babu wani abin da babu shi a Alqur'ani mai girma. To mafi girma abin da ya kamata mu riko da shi shine Alqur'ani. Allah ya taimake mu. Abu na biyu, yana nuna mana wajibi ne yin shiru lokacin da ake tilawan Alqur'ani. Bai dace ana karanta Alqur'ani kuma ana surutu ba. Shi yasa idan ko da ƙasar kan kunna ko waya ne, bai dace kuma ana surutu lokacin da ake ji ba. An gane ko? Sai dai idan wata maslaha ce ta sa dole sai an sa. Misali kana shagon kashi kuma kana sauran Alqur'ani, gashi kuma akwai kaya kaya a waje, ko kana ofisin ka sa ka Alqur'ani ko shi ana surutu, to kai sai ka saurara. Amma baya dacewa Alqur'ani mai girma ana karanta shi wani bai saurare shi ba, wani kuma bai zo ya saurara ba. Idan ba a zo an saurara ba kuma ba a yi shiru lokacin da ake saurara ba, to babu ko shakka akasin rahama zai sauka kenan. Shine me akasin rahama? Domin an ce lokacin da ake karanta Alkur'ani ku nemi ku saurara kuma ku yi shiru. To idan ba ku yi ba fa, idan kuka saurara kuka yi shiru, rahama za ta sauka. Idan ba ku saurara kun yi shiru fa, azaba za ta sauka. Kaga babu ko shakka rashin girma Alkur'ani yana ga cikin sababban wato afkuwan azaba ga al'umma kenan. To ka iya cewa kila halin da muke ciki mai yiwa rashin girma Alkur'ani ne. An gane ko? Zaka samu an wofitar da majalisan Alkur'ani mai girma kaman da ba. Kaga wannan na daga cikin koma baya da aka samu a cikin al'ummar musulmi. A da za ga akwai majalisai da yawa na karatun Alkur'ani, magidanta wanda 'yan kasuwa suna ware lokaci a karanta da su Alkur'ani su iya tajwidi bayan asbahi, bayan isha'i su je su koya. Haka kuma ana karantar da tafsirin duk sati ko duk yini. Amma za ka samu kullun ragowar majalisar ilimi ƙara baya-baya yake a cikin al'umma. Za ga akwai masallaci ne mana ma'a sunnan ma fa tukuna, za ka samu ba a karatu ko sau ɗaya a cikin shi. Kuma manufan gina masallaci shine a karatu a ciki, ba sallah kaɗai fa. Domin Annabi sallallahu alaihi wasallam ya raya masallacinsa ne da karantarwa. Duk a gidajen suke ibadojinsu. To ibada ta masallaci kaɗai bata wadatar ba, sai an raya ta a gida. To abin da ake so a raya masallaci da shine karatuttuka su rinƙa gudana. To ya zama raye yake nan masallacin. Allah ya taimake mu. To haka kuma wajibi ne kenan abin da ya shafi ambatan Allah. Wasu malamai suna ganin yin tasbihi, wato zikiri, mutum ya zauna bayan asubahi da bayan la'asar ko magariba ya ambaci Allah na 'yan mintoci wajibi ne. Me yasa suka ce? Allah ta'ala umarni ya ba manzon Allah, wadhkur rabbaka fi nafsika tadarruan wa khifatan wa duna al-jahri min al-qawli bil guduwi. An gane suke ganin to kai zikiri din safiya da maraice wajibi ne. An gane ko? Daga cikin laduban kuma an yi bayani game da lubban zikirin, shine na farko sirri, a yi shi a sirrance, kada da daga murya, balle a sa a speaker a tai ana kwala murya, ba wanda ya ce ai wannan. An gane ko? Abu na biyu kuma ya zama cewa akwai alaman tsoron Allah ga masu zikirin. Duk wanda ya zo zai gansu da kushu. Idan mutum yanzu ya ware bayan asuba ya zauna yana zikiri, za ga alaman kushu ta ratsa shi. Ambatan Allah yake, subhanallah walhamdulillah la ilaha illallah Allahu akbar astaghfirullah, salati ga manzon Allah sallam. To duk wanda suke wannan ya kamata a ga tasirin shi tattare da su. An gane ko? To shi sa Allah ta'ala ce Wato wadunal jahri min alqawli bil gudu wal asal. Ashe akwai bukatan sirrantawa da rashin daga murya. Domin da Allah ta'ala ce wadunal jahri min alqawli, wato ba a so a daga muryan kwata-kwata. Da aka ce wadhkur rabbaka fi nafsika ya wadatar da kai. Da ake tadarruan ya wadatar da kai. Wa khifatan ma ya wadatar da kai, amma a ƙara maka da cewa ba fa a so a ji sautin ne na zikirin. Wa dunal jahri min alqawli bil gudwi wal asal. Kun ga wannan na nuna cewa gaba ɗaya zikiri ba a so a ɗaga murya. Allah shirar da mu. Kaga wannan ya kamata a ce wanda suka riko da zikiri su san wasu ƙarar fahimtar wannan ayan, wannan kuma sun san fahimtar shi. Amma san rai da yawa yake hana wasu bin gaskiya. Allah shirar da mu. To wannan kuma wajibi ne mutum ya kasance mai yana koyi da mutanen kirki wurin aikata alkhairi da nisantan mai munanan ayyuka. Domin ta Allah ta'ala da ya ambaci zikiri sai ce waɗanda suke wurin Ubangijinka su waye? Mala'iku. Kaga an ce kai koyi da mala'iku domin su ma suna yawaita zikiri. Bayan da aka ce mai zikiri sai aka ce mala'iku suna zikiri, suna tasbihi, suna kuma sujada da gode ma Ubangiji subhanahu wata'ala. Haka kuma na nuna girman sujada, domin shi aka tike suratul Araf gaba ɗaya 206 da muka karanta, muka dogon karatu, watanni muna karatu a cikin shi. A ƙarshe da sujada aka ƙare. Wanda ke nuna a cikin sallah gaba ɗaya ba wuri mafi girma irin sujada. Shi yasa annabi ya ce ku nace da addu'a in kuna sujada, espo ya baku bukatan ku za ta biya, domin babu lokacin mafi tsada a cikin sallah irin lokacin da bawa yake sujada. Allah ya taimake mu. Shi yasa wannan kuma shine farkon wuri da ake sujada a Qur'ani. Domin a cikin Alkur'ani idan mutum na karatun Alkur'ani zai ga wata alama kamar ta hasumiya ne ko? To wannan ana so ka yi sujada in kai. Wasu na gani ko da a sallah kake zaka iya sujada. Sai dai al'umman da ba sa ba su ɗauka kamar cewa ko rafkanwa kai ka tafi sujada kana sallah ka karanta wurin da ya kamata a sujada, sai ka ji wani ya ce subhanallah. Ka kila bai sani ba, sai suka gani wani gan cewa a sallah ai, amma ko idan tilawa ake yi to ya kamata a ce a yi sujada. Suka ce sujada mutum biyu ne. Wurare da ake sujada kamar irin nan wurin ƙarshen suratul Araf in an gama shi ana yin sujada. To su waye suke sujada? Da mai karantawa da kuma wanda yake saurara, ba wanda ya ji ba. Domin da aka ce fastami'u, almustami' wanda ya zo don ya saurara. Kenan idan lokacin da yanzu alaran ya karanta wannan wurin ya tuƙe, ya kamata duk mu faɗi mu yi sujada, domin mu muna cikin mustami'una masu saurara. Haka shi ma da ya karanta sai me sai ya sujada. An gane ko? Amma wanda kuma zai wuce ya ji an faɗa shi bai zama wajibi, sami'a kenan. Sami shine wanda kawai ba saurara ya kawo shi ba. To shi bai wajabta, bai zama wato ba a sunnanta masa dole sai ya yi sujada ba. Amma da mai karantawa da wanda ya zauna don ya saurara ko don ya ji, to shi ma an sunnanta masa yin sujada. Sujada nan kuma yanda ake yin da shine lokacin da zaka yi ta sai ka ce Allahu akbar sai ka tafi. An gane ko? Sai ka sujada. An sunnanta addu'o'i a cikin sujadan, kaman wato hadisin da Ibn Majah ya rawaito, hadisin Abdullah ibn Abbas yake cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam yakan ce Allahumma ukhtut anni biha, ya Allah da wannan sujada ka kankare mun dukkan zunubaina, wa wizran waktub li biha ajran, ka kankare mun zunubaina da kurakuraina, ka rubuta min lada da wannan sujadan, waj'alha li indaka dhukhra, kuma ka aje min ladan a lahira, ya zama wata ajiya tanaji, wani saving ne na makaina dan zan samu a lahira. Annabi yakan yi wannan addu'a idan ya sujjada irin wannan. Sai ka tafi kai sujjada Allahu akbar, in zaka dago ma zaka ce Allahu akbar, shikenan. An so ka yi alula, amma ko ba alula tare da kai kana iya wannan sujjada din. An gane ko? Allah ya taimake mu. To da haka wannan shine ƙarshen suratul Araf. Muna roƙon Allah ta'ala duk abin da muka faɗi tun daga farkon wannan sura har zuwa ƙarshe na daidai, Allah ta'ala ya ba mu ladan shi. Wanda muka yi kuskure ko taɓa harshe, Allah muke roƙo gafarta mana. Allah ya albarkace mu da abin da muka karanta. In Allah ta'ala ya kai mu sati mai zuwa sai mu tashi suratul Araf, wato suratul Anfal ko? To Allah ta'ala ya nuna mana. To abin da muka faɗi ne dai Allah muke roƙo ya ba mu ladan shi. Wanda muka yi kuskure ko taɓa harshe, Allah ya gafarta mana. Kowa da bukatun shi na alkhairi Allah ya biya masa. Wanda ke cikin damuwa ko kuncin rayuwa ko wanda raɗaɗi, Allah ta'ala ya yaye masa. Wanda ba su da lafiya a cikin mu, Allah ya ba su lafiya. Wanda muke mu da muke da ita, Allah ya amfanar da mu da ita, ya kare mu da ita. Wannan ƙasa na mai albarka, muna ƙara tawassuli da neman gafaranka ya Ubangiji, da tawassuli da kyawawan ayyukanmu Da wannan majalisi da muka zauna don mu karanta littafin ka mu saurara, Allah ta'ala ya kawo mana sauƙi. Dai wannan fitinu suke damun wannan ƙasa na mai albarka, Allah ta'ala ka yaye mana su. Wanda suke shirya mana su, Allah ka fi mu sanin su. Allah ta'ala bayinka ne su, mu ma bayinka ne. Allah ta'ala ka shiga tsakaninmu da su. Allah ka mai da makirsu da sharrin su a kawunan su. Masu shiriwa a cikin su, Allah ta'ala ya shiryar da su. Shugabanninmu muna ƙara roƙon Allah ta'ala ya ɗora su akan daidai, ya ba su ikon aikata daidai. Masu nufin adalci a cikin su, Allah ta'ala ya taimake su. Wanda kuma ba sa nufin adalci sai zaluntan al'umma, Allah ta'ala ka sauya mana su, ka kawo mana masu adalci. Allah ta'ala ka ba mu agaji daga gare ka, ka kawo mana sauƙi daga gare ka. Allahumma la tada lana dhanban fi maqamina hadha illa ghafarta, wala hamman illa farajta, wala daynan illa qadaita, wala ha'ijin min hawa'ijid dunya wal akhirati illa qadaita ya arhamar rahimin. Allahumma ahsin aqibatana fil umuri kulliha wa ajirna min khizyi dunya wa adhabil akhirah. Allahumma habbib ilayna al-iman زينه في قلوبنا, كره إلى الكفر والفسوق والعصيان, اجعل لنا من الراشدين. ربنا هب لنا من أزواجنا وذرياتنا قرة أعين واجعلنا للمتقين إماما. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. يا حي يا قيوم برحمتك نستغيث، لا تكلنا إلى أنفسنا طرفة عين ولا أقل من ذلك. اللهم وفق أئمتنا ولاة أمورنا إلى ما تحب وترضاه. اللهم ول أمورنا خيارنا ولا تول أمورنا شرارنا، ولا تسلط علينا بذنوبنا من لا يخافك فينا ولا يرحمنا. اللهم لا تؤاخذنا بما فعلنا ولا تؤاخذنا بما فعل السفهاء منا يا رب العالمين. اللهم أعز الإسلام والمسلمين، أذل الشرك والمشركين، دمر أعداءك أعداءنا أعداء الدين، وانصر عبادك الموحدين في كل مكان. اللهم إنا نعوذ بك من البرص والجنون والجذام ومن سيء الأسقام. اللهم نسألك الجنة وما قرب إليها من قول وعمل، ونعوذ بك من النار وما قرب إليها من قول وعمل. سبحانك اللهم ربنا وبحمدك، نشهد أن لا إله إلا أنت، نستغفر اللهم ونتوب إليك. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين، والسلام عليكم ورحمة الله.